Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading a wannan YouTube channel tamu. So let me just adjust this settings, bari na ɗan yi adjusting ɗin wannan settings ɗin ga yanayin yadda yake nuna muku. So zan zo in gyara wajen grid ne. Okay. Wajen grid ɗin nan nake so mai da shi ya zama pure black. Yawwa. So masha Allah, saboda wannan chart ɗin kun ga akwai bambanci akan da. So alhamdulillahi, masha Allah, mun yi wato bidiyoyi daban-daban ga ɗan waɗanda suke bibiyan mu a wannan YouTube channel tamu. Mun yi bidiyoyi part 1, part 2, part 3. Duk wanda yake so ya koyi forex da yardar Ubangiji ne ya shiga wannan YouTube channel ɗin. Ba wai na ce zai iya completely ba ne ba, zai samu knowledge mai ƙarfi dangane da wato menene forex. So alhamdulillah, abu da nake so in ƙara yin bayani a kai shine wato abubuwa guda biyu. Abu na farko shine shawara. Lallai jama'a ku sani cewa idan har ka taso baka san gata ba a rayuwanka, ka taso iyayenka ba su da shi, sannan ka taso kana ganin yanayin wato sauran yaran masu kuɗi ana yi musu abubuwa, kai kuma ba a yi ma. So gaskiya abin da zan baka shawara shine ka samu sana'a. Sana'a ba wai ina nufin ko trading ba ko wani, a'a, ka samu sana'a da za ta rinka baka daily income. Yanzu muka duba zuwa ga trading yanzu a halin yanzu, ba wai ina cewa dole dole kun yi trading ba, but that's the most easiest way da mutum ya kamata ya samu kuɗi, da zai iya ya samu kuɗi a ɓangaren da yake na ainihin wato trading. Abu na farko da zan fara muku bayani akai shine, which is very very important. Ku sa a ranku idan kuka zo yin trading, ku sa a ranku cewa kun shigo kasuwan ne kun bata lokacinku. Sannan kuma wannan lokacin da ka bayar, yawancin jama'a sukan ce za su je su ringa yin day to day transaction. Kamar mu ce mutum yana da inda yake yin aiki, sai ya ce zai rinka zuwa wannan wajen aikin nan ko da yaushe, sai ya ga cewa ya je wannan wajen, sannan zai samu ya dawo ya zo ya kalli trading. Yes, za ka iya yin haka, amma ya zama da cewa komai kana ba shi lokacin shi. In aikin za ka yi, yanzu kun gani nan ina yin trading, sannan kuma alhamdulillah da kuɗin trading na yi investment da dama a wajaje daban-daban. But a duk irin waɗannan wajajen, all the things I'm doing is that ina yin ƙoƙari ne in ga cewa na yi wato ina ƙoƙarin ga cewa na yi yanda zan sa jama'a ne suna ƙoƙari su mun abun da nake so. Kun gane, kamar yin recommending wani ya je kan wannan business ɗin, ya je ya kula da wannan business ɗin. So na yi investment da dama a wajaje daban-daban. Na farko ina sai da wato laptops da sauransu. Sannan na biyu ina sai da wayoyi. Na yi investment sosai da sosai, na zuba kuɗaɗe na sosai akan irin waɗannan harka. But ban da lokacin da zan je in zauna ma waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Domin menene? Abin da nake so in fahimta in halkantar da ku a nan shine wato shi kowane kalan abu idan ka zo ka yi. So na ga wani good formation a wannan market ɗin, bari na shiga a halin yanzu da 0.01. Okay. So abin da nake son ƙara muku bayani akan shine a duk lokacin da kuka samu kanku kuna masu wato koyon trading, ya zama na cewa kun ba kanku wannan lokacin, ya zama na cewa kuma kun san me kuke yi akan wato wannan market ɗin. So abu na gaba kuma da zan ƙara yi muku bayani akai shine a duk wanda zai koyar da ku trading ya zama da cewa kun san kun value ɗin abin da zai koyar da ku. Yawancin jama'a sukan yi complain akan kuɗi. Wannan kuɗin da aka sa ya yi yawa, please a ɗan mana sassauci. Yallaɓai, in ban manta ba malaman ma da dama suna magana cewa mutum baya sanin value ɗin abu sai abin da ya cire kuɗi mai yawa ya biya aka koya mai, sannan ya san value ɗin waɗannan abubuwan. Kai ko yaya ne dai ka cire kuɗi, muddin kuɗin ka san cewa ka wahala. Yawanci nakan yi recommending mutane kafin su biya kuɗi su sha wahala wajen nemo kuɗin sai su zo su biya. Wasu za ka ga ka fara koya musu trading sai su zo su watsar da abin. Gashi nan ka ce musu je su koya, su je su bi abubuwa da dama waɗanda waɗannan abubuwan idan suka bi suka fara practicing da yardar Ubangiji za su zo menene? Abin zai zo ya taimake su, kuma abu ne wanda zai zo ya sanya su su ringa samun kuɗi a wannan market ɗin. So duk waɗannan abubuwa wallahi tallahi sai kun kula da su, kun gane musu, kuna bibiyan sannan za ku zama professional traders. Baya yiwuwa yau ka fara trading, gobe ka tsallake, jibi ka ci gaba da yin trading, ko kuma ka ce kai yau ka haƙura. Akwai wajaje da dama da mutum zai bi domin ya samu kuɗi a ɓangaren trading. Yawanci akwai abubuwan da yanzu alhamdulillahi inda a 2000 and 2016, 17, 18, a lokacin baka san meye prop firms ba. So yanzu alhamdulillah an shigo mana da prop firm waɗanda zaka je ka ba da kuɗi ƙalilan a baka account mai yawa, sannan kuma ka rinka ɗaukan highest percentage na wato wannan account ɗin. So abin da suke buƙata shine bayan yanzu kamar ni ne yanzu zan baka trading, bayan kawai ban yi test bayan ɗinka, ban tabbatar da cewa shin ka iya wannan trading ɗin ba, ba zan iya baka wannan trading ɗin ba, ko ba haka ba? So kun ga entry da na shiga na wannan market ɗin da na ce muku na ga entry mai kyau, kun gani daga shigan shi kun ga ya fara ya bani profit sosai da ya fara bani profit. So ba wannan bane ba matsala na ba. Abin da nake so in faɗa muku shine, abu na farko, dole ne sai ya zama na cewa kun san meye kasuwar take ta ƙunsa, wato kun san meye kasuwa ke ciki. Ya zama na cewa kuna bibiyan dukkanin wani trade da ake gabatarwa. Ya zama na cewa ka iya trading kai zan ce muku. Ya zama na cewa kana da fully understanding akan trading. Sai na tabbatar da iya trading ɗinka sannan zan ɗauki capital ɗina in baka. Yau kowane kalan kasuwanci idan zan sa mutum a kai, sai na tabbatar da cewa yes, wane alhamdulillah ya san wannan kasuwancin kuma yana da deep knowledge akan waɗannan abubuwan, sannan zan iya ɗaukan capital ɗina ko nawa ne ya zama da cewa na baka domin in ga cewa ka tafiyar da wannan kasuwancin yadda ya kamata. Ina fata an fahimta. So now, masha Allahu, na faɗa muku cewa an kawo prop firms da dama waɗanda za su iya su baka kuɗi. Waɗansu prop firms idan ka je ka yi passing za su gudu da kuɗinka. Za su gudu su ƙi baka account ɗin da ya kamata, sannan kuma ya zama da cewa ba ka samun abin da kake so. Ina fata kun fahimta. So waɗannan prop firms ɗin su muke kira da waɗanda mutum ya je ya yi amfani da su, amma kuma menene, waɗanda they are scammers. Akwai waɗanda za ka je ka yi passing challenge ɗinsu, bayan ka yi passing challenge ɗinsu a baka live account, in ka zo withdrawal abu ya zo ya zama ƙari, cibi ya zo ya zama ƙari, daga ƙarshe ka koma kana faɗuwa, ko kuma ya zama da cewa suna manipulation ɗin kasuwan naka, ya zama da cewa baka samun abin da kake so. So duk waɗannan mutanen mun san su, inda kuma muka yi recommending daban-daban waɗanda duk wanda yake da buƙata ina da recommended mutanen da mutum zai je ya amfani da su, wanda kuma insha Allahu idan ka yi amfani da su you will make it, kuma sannan zai zama da cewa abu ne wanda za ka rinka samun kuɗi a kan shi sosai da sosai. Ina fata kun fahimta. Duk yanayin wannan tafiya da kuka yana yi zai dawo ƙasa. Saboda dai kawai dare ne bana so swap ya shiga, amma but account ɗina ba shi da swap, zan ƙyale wannan trade ɗin ko da kuwa zai kwana gobe. So saboda wannan wani ƙaramin account ne da nake wa sister ɗina trading da shi, wanda ta sanya kuɗinta na tana neman ta abin nan ɗin shi tunda ta abin nan. Yanzu kuma gashi ina ƙoƙarin in da rinka samu mata daily kuɗinta, ina haɗa mata $20 ne daily kawai in bata account ɗin ta rinka withdrawal ɗin shi. So yana shine akan Android ɗin da na ce muku na siya. So sannan kuma abu na gaba da zan muku bayani shine zan shiga da ku zuwa cikin wato VIP signal nawa, which is this one, domin ku gan shi, ku ga performance ɗin da muke yi a cikin wato wannan VIP signal ɗin. Kun ba ku manta ba, na fara buɗe wannan VIP signal nawa recently, wanda kowane month mukan bada. So ko da nan ka shigo, muddin kana da active wato account wanda at least kana da kuɗin da ya kai sama da $100, insha Allahu za ka rinka samun kuɗi a wannan VIP ɗin nan nawa. Ganin cewa wato ana sa, bari na nuna muku yau. Yau mun yi loss, mun yi loss yau, of course mun yi loss. Kamar GBP nan ne ba mu loss ko shine first trade da muka yi taking yau, inda za ku ga duk inda na ce Bismillahir Rahmanir Rahim shine farko. Duk kullum idan na tashi za ku ga lokacin da na sa around 8 ne da na tashi daga bacci, sai na sa wannan kamar yadda kuke gani. Day before yesterday ne na bada wannan signal ɗin, which is buy GBP USD, sai na sa musu sell now, wato na yesterday night ne, at entry point 8 with profit, now close half position due to night swap, and then ce musu close half position due to na wannan. So kuma kafin wannan ya riga ya wato fita. So sai aka yi GBP news, GBP news a lokacin da na ba da na ce buy GBP USD, gashi na instant profit. Aha, so kamar yadda kuke gani gashi nan, gashi nan kun gani ai an shiga an samu profit. So kun gani, aha, so gashi nan sai na ce musu take profit 50 pips. So alhamdulillah, washe gari, which is on 16 August, na ce musu, wato yau kenan, na ce musu sell GBP AUD. So akwai wani abu da yake faruwa wanda da ya kamata in ce na muku bayani akan shi, which is very important. Ko da ma za ku shigo cikin VIP na ko kuma waɗanda suke cikin VIP dina. Akwai abin da muke kira da break even. Shi break even yana faruwa ne a lokacin da ka shiga kasuwa, kamar bari na shiga cikin wannan market in nuna muku shi. Kamar yadda kuke gani wannan, idan muna so mu ga break even shine ba na shiga wannan kasuwa ba, a bashi na shiga kasuwa na around this level. Bari ku ga wannan abin da yake fitowa. A bashi na shiga kasuwa around this level akan 1894 za to sai kasuwar ne ta sauko ya zuwa 1892.
Kun ga ai muna da 20 pips. To za ka dawo da stop loss ɗinka ya dawo nan wajajen, meaning ka yi risk free in account ɗin. Idan wannan market ɗin ta dawo zuwa nan, za ta fitar da kai da ba da loss ba, ba da kuma wato profit mai yawa ba. So wannan abun shi muke kira da break even. Idan kai setting break even, ka yi risk free na wato account ɗinka kenan, zai zama da cewa faɗuwanka zai zama ba za ka faɗi ba, sannan kuma zai zama da cewa riba ka za ta zama kaɗan. Ina fata kun fahimta. To wannan shi muke kira da break even. Yawancin traders ba sa sa, yawancin waɗanda suke cikin wato VIP signal ɗina ba sa iya sanya wato wannan ita ainihin wato break even ɗin nan. Ina fata kun fahimta. So wannan break even yana da matuƙar bada, saboda in ko duk muka yi duba zuwa nan wajajen, kun ga alama na cewa mutane sun min irin hailing cewa sun ga price ɗin yayi moving 25 pips. To kun ga mun ba da 50 pips ne take profit, sannan 40 pips stop loss ɗin mu. So amma kuma menene? Ya je 25 pips, meaning half of our trade yana cikin running into profit, sannan kuma 1 to 1 and a half risk reward ratio mun riga mun tafiyar a cikin wato profit. So wannan abu ne wanda yake nuni da cewa lalle wato trade ɗin da muka shiga ya fara ba mu profit kafin faɗuwa. So wannan shi yake nuni da cewa idan mutum ya sanya break even ɗin nan, sai abin sai ya koma baya. Da ya koma baya, sai ya je hitting our stop loss, which is minus 50 pips. Wannan abu ne wanda nake nuna muku cewa komai za ka yi wa mutane ya zama na kayi shi kan gaskiya kuma kayi shi a inda ya dace, which is 40 pips. Sannan kuma menene? Sai na bada sell down kafin tun mana cikin EVA da na ce da na ga yanayin formation ɗin kasuwa, saboda a lokacin ba zan iya cewa mutane su closing with loss ba. Na bar shi, na ce ko da ma zai je da stop loss na, saboda ina jin daɗin na gama yau trade yayi against ina ya je stop loss. Saboda menene? Is another lesson to me wanda na san cewa zan gane me mistake ɗina, wanda in the next trade insha Allah I will recover the loss. So abin da ya faru shine na ce sell gold, na ba da sell gold, wanda kuma gashi nan muna da news in the next 13 minutes lokacin da na bace take profit now 50 pips. So gashi nan kun gani, 50 pips mun riga mun taking profit. Sai na ƙara bada another signal, which is another gold signal. Kun ga already mun riga mun bada, mun mai da wannan loss ɗin na minus 40 pips with another 10 pips profit. So sai na ƙara bayar da wani gold ɗin, sai na ce 20 pips raise in face gold, wanda kuma a ƙarshe ya mana take profit, which is 50, wanda kuma gashi nan kuna kallo. Wannan duk inda kuka wannan abun yana nuna cewa an yi take profit ne na wato wannan kasuwa. So kun ga kenan mun samu 60 pips, mun samu complete 100 pips minus 40 pips, muna da 60 pips. Ya zama da cewa ana cikin riba ne ba faɗuwa ba. Ina fata kun fahimta. So wannan kenan dangane da wato training ɗinmu da muke gabatarwa na ainihin wato wannan account namu. So kamar yadda kuke gani, dama na faɗa muku cewa na shiga entry ne mai kyau a ainihin wato wannan kasuwa gaban, kuma gashi nan kuna kallo inda na ce muku gashi nan entry ne mai kyau na ainihin wato wannan kasuwa. So insha Allah nan bidiyon nawa zai dakata. Da wannan nake cewa sai anjima. Until then, happy trading. Kada ku manta ku yi subscribing na wannan YouTube channel tamu. Insha Allah idan ku yi subscribing, zan ringa jin daɗin ganin subscribing ɗinku da ku ringa samun wannan, ku ringa me yake da suna, ku ringa min like na wato wannan bidiyoyi na. So insha Allah zan ji daɗi sosai da sosai. Sannan kuma I will be glad to have you in my VIP group, ko da ku signal ne. Insha Allah idan kai joining, ba za ka taɓa samun wato ba za ka yi nadaman joining ba da yardar Ubangiji. Ƙofa buɗe suke a koda yaushe domin ganin cewa kun yi joining ainihin wato wannan signal services ɗin nan namu. So wannan trading, I'm very sure zai fita da profit. Kamar yadda kuke kallo, zan fita da sun da kamar 0.01 times 2 na sako, kamar na yi double entry ne. So insha Allah kowannen sai ya tafi zuwa 50 50 55 dollar, na ɗauki $10 da wannan trade ɗin da yardar Allah. So insha Allah anan zan dakata don nake cewa sai anjima. Until then, happy trading, bye bye.